السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق مفصلات لقوم يعلمون. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, mai tarin falala, wacce ta daidai da a ainihin a 14 ne ko 15, 15 ga wata na a Bature na biyar, miladiya wani isa 2025. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da shigowa wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV. Dan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a ranar alamar ƙararrawa, a ranar alamar subscribing, shi zai baka dama in muka sake sa karatu ya zo zuwa gari ka ko kuma zai cikin yadda Allah. Barkamu sake saduwa a cikin wannan makaranta tamu. Muna koyar da karatu, karatu abin da ya shafi karatun falakiya, karatun tafiyar rana da wata da sauran taurari, kuma muna koyar da wayannan tafiyoyi. A yau za mu ci gaba da karatu tafiyar ɗali'i. Wannan ɗali'i shi za mu ci gaba da yinsa. Mun koyar da inda mutum zai gane a ina rana a wanne burji take. Mun koyar da a ina ake gane ya wata a wanne burji yake. Mun koyar da a ina tauraron Zuhara a wanne burji take. Mun koyar da tauraron Murika a wanne burji yake. Mun sanar da taurarin ainihin a Mushtari da Udarid duka ya za a gane su a cikin wani burje suke. Ta nan ne za ka gane tafiyar ɗali'inka. Tauraro ɗaya ne ban koyar da shi ba, shine Zuhal. Yanzu Zuhal shi yana shekara 2 ne a cikin burji ɗaya. Shi bai da wani wannan ka koyi inda za ka sanya su mun sai shekara 2 da rabi sannan zai fita daga wannan burjin. Yanzu yana cikin burjin Hutu, ya kusa fita, akalla yana daraja 20 da kusan daraja 29. Nan da wata ɗaya watakila zai iya fita daga ciki. To zai cikin burji a taƙaice mu dai yana cikin burjin a wannan a wato Himlu, wato ainihin Hutu kai. Da farko a gobe Juma'a 16 ga wata na biyar, watan Bature ne ko watan shida ne ko watan biyar. A gobe Juma'a tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 29. Sannan Mushtari a gobe zai fito a cikin burjin Jauza'u akan daraja 24. Sannan Murika za ta fito gobe a cikin burjin Asadu akan daraja 13. Sannan a gobe rana za ta fito a cikin burjin Sauru akan daraja 25. Sannan tauraron Zuhara za ta fito a cikin burjin Himlu akan daraja 11. Udarid zai fito akan a Sauru akan daraja 10. Kamar wata kenan a gobe zai shiga yakan kama a cikin burjin a ainihin Jadayu. Yanzu muna wannan su ne kamar yanayin taurari suna cikin burji kaza da daraja kaza. Sannan a gobe Juma'a ɗin dai, wato fasali na bazara, fasalin bazara ya riga ya ƙare. Yau muna kwana 90. Tauraruwar da rana take ciki ita ce manzila Ɗabaran, tana da kwana 10 yau, 13, 12. Gobe Juma'a tana da kwana 13, ta riga ta ƙare. Fasalin bazara ya ƙare, saura fasalin damuna. Daga gobe duk kwanakin da za a zo a cikin kwanakin damuna ake, ma'ana kowane lokaci damuna za ta iya sauka, damuna za ta iya zuwa a kowane lokaci. Daga gobe duk kwanakinta ake ciki har zuwa inna Allah ya sauka. Da fatan Allah ya sa mu ga farkon wannan damuna lafiya, mu ga ƙarshen ta lafiya. Akwai tsarabe-tsarabe da za mu zo da su a cikin damuna insha Allah, wanda zai taimaka mutane a karatukan mu na gaba. Zai zo a tsarabe-tsarabe ne na taimako idan mutum zai shuka da abubuwan da za a shuka, har da tafiyar duk abin da za a shuka din. Allah da tabbas ba kai Allah da kan tabbas ba. Muna kan tafiyar ɗali'i. Wato akwai hukunce-hukunce da dama masu sa'idanci, akwai masu nahisanci, akwai hukuncin rana cewa awa 24 nan menene, sa'idi ne ko nahisi ne ko menene. Akwai hukuncin lokaci, ma'ana hukuncin rana shine hukuncin manzila, cewa a ce misali yau Alhamis a ce sa'idiya ce, haka manzila ce take koyar da wannan karatun cewa manzila kaza in ta kasance mai kyau saboda wasu abubuwa sai kasance sa'idiya ce ko kuma akasin haka. Idan ya wuce wannan, to a cikin ranar Wani lokaci ne ya fi dacewa kai abin da za ka yi, tunda an ce sa'idi ne ko nahisi ne, to shi kuma lokaci lokaci, kuma tafiyar ɗali'i shi zai koya maka wannan. Muna ta magana a kai cewa a ɗali'i, a wanda suke bibiyan mu a baya, idan ka buga ɗali'inka yau, a gobe ɗali'in da zai zo gobe, ɗali'in da zai zo na gobe Juma'a kenan, zai kama ƙarfe 2:50 agogon Najeriya a Najeriya, musamman jihar Kano, Jigawa da wani ɓangaren na Kaduna. A yakan kama ƙarfe 2:50 na dare, daren da zai zo kenan. Shine a wannan lokacin kowane tauraro yana gidansa. In kai biya tun daga lokacin da muka yi bayani a wancan lokacin, mun faɗa ƙa'idar ɗali'in nan yana rage minti huɗu ne. A kullum yana rage minti 4. Yau gobe ya fito ƙarfe, daren da ya wuce ya fito ƙarfe 2:54. Daren da zai zo gobe anjima zai fito ƙarfe 2:50 daidai. Daren gaba zai fito ƙarfe 2:46. Daren gaba da minti 42, haka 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 kullum zai rage. Kuma mun ce a kullum kullum kenan, amma kowane ɗali'i yakan samu aƙalla awa 2. In ka zagaye zai baka awa 24, burje ne guda 12. Ka buga ɗali'inka garin da kake da muka faɗa ka gani, kai kuma naka yau wanne ƙarfe nawa zai zo, sai ka buga gani. Mun faɗa mun ce abubuwa guda uku ake lura da shi. Farko dai akwai lambobi, su ne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abu ɗaya kenan. Wannan ba sa canzawa, duk inda suke ba sa canzawa, suna nan, sai dai a je a same su, amma ba sa zuwa su sama. Akwai a gidaje kenan. Sannan akwai burjai, su ne Himlu, Sauru, Jazawu, Surɗan, Usudu, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Su kuma tafiyar ɗali'i suke, su suna yin tafiyar ɗali'i ne kamar tafiya agogo. Akwai su ɗin amma kuma tafiya agogo suke. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma akwai taurari, su ma duk dai a cikin ɗali'in suke. Hisa muka faɗi in yanzu kaga mun faɗa mun ce tauraron kaza yana cikin burji kaza, kuma kai ma in ka buga za ka ga haka yake. To abin da za a lura da shi abubuwa ne guda uku. Farko mun ce kowane ɗali'i yakan yi awa 2, kuma ɗali'in nan ta dama yake zagayawa ba ta hagu ba, ta dama haka yake zagayawa, haka yake zagayawa ta dama. Ƙarfe 2:50 na daren da zai zo, tauraron wato shams, wato kamar inda take haka, za ka ga a haka yake. Himlu yana gidan ɗaya, dama a gidan ɗaya yake. Sauru a gidan biyu, haka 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 haka, a gidan biyu haka suke. Su burjan a haka suke. Shi kuma ɗali'in haka yake zagayawa, baya yake koma baya. Ka kula ai ragewa yake, ba wai ƙara minti 4 yake ba, rage minti 4 yake, to baya yake komawa. Shi Himlu idan ƙarfe 2:50 ta yi yau, shi yake ɗali'i. Ma'ana abin da yake ɗali'i, wannan izo gidan farko ko kuma wannan yake a farko shine ɗali'i aiko. To ɗali'i kalma ce ta Larabci, wannan yake a gidan farko shine ɗali'i. Sauru in ya awa 2 ya wuce, kuma ba wai sai mun faɗa, ba wai sai ya awa biyun sannan zai gama wucewa ba, a'a, yana tafiya ne a hankali, kamar ake cewa kamar tafiyar carbi. Kana tafiya yana na ƙasa yana yin haka, ina haka yake tafiya. Duk minti 4 kuma a tafiya nan tashi yana samun daraja ɗaya. A awa biyun nan yana samun daraja 30. Yana tafiya, yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali haka. Ba zai gama cinye wannan gidajen ba tukunna, wannan gidan nashi ba tukunna, sai ya awa 2. Yana awa biyun nan zaka ga ya gama fadawa gidan biyu, wato gidan 12 kenan. Sannan shi kuma Sauru ya gama dawowa gidan ɗaya. Shi ma a haka yana tafiya, yana tafiya, tunda lokaci ne tafiya yake. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, minti 1, minti 2, minti 3, sai ya yi awa a haka. In ya yi awa 1, za ga ya yanka tsakiya kamar ya rabi kenan. Amma a haka haka sai ya yi awa biyun nan ya gama cinya lokacin, ya gama komawa. To a ƙa'ida idan Himlu yana gidan ɗaya, kuma mun faɗa abubuwa guda uku mutum zai lura. Su gidajen ba sa motsawa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ba sa motsawa, suna nan a tsaye inda suke, sai dai a je a same su. Da tauraro ko kuma burji, tauraron da aka ce ma yana cikin burji kaza, tare suke. Duk inda wannan burjin zai motsa tare suke a ɗamfare, kamar mutum ne da abin hawansa. Ga ka da mashin ko keke, kaga kai ne a mazaunin mashin.
Wato kai ne a mazaunin tauraro. Kekenka shine kamar burji, kaga a tare kuke tafiya. Za ka tafi gidajenka guda 12 yau, duk ka zagaye su. Ka je gidanka na Kano, na Kaduna, kaza, kaga da abun hanka kake tafiya. Amma idan ka je, in ka shiga cikin wannan gidan, kai abin da za ka yi, kaga ba da gidan za ka tafi, a'a, da kekenka za ka ɗauko ka kuma tafiya gidan gaba, haka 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 sai ka zagaye. To haka burjai suke da taurari, da tauraro da burji a haɗe suke. Duk inda ka ga burji, tauraron ma yana wannan gidan. Duk inda ka ga burji, tauraron sa ma yana wannan gidan, a haɗe suke, amma su gidajen ba sa tafiya. Misali, a yanzu wannan lokacin da muke magana, watakila za ka iya samun akalla wajen ƙarfe 3 da 'yan mintuna na yamma. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna na yamma a yanzu kenan. Sai kake so gane yanzu wani ɗali'i ne, tunda daren da ya wuce ya kama ƙarfe 2 da minti 54 kenan. Daren da zai zo ƙarfe 2 da minti 50 da daidai. To daren da ya wuce ƙarfe 2 da minti 54, kaga idan a huɗu ta yi, ƙarfe 4 da minti 54, Himil ya gama wuciya, Sauru ne ya zo zai shiga. Haka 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 in ka je ka zagayo, idan in ka samu awa 12, shine kamar ƙarfe 2 da minti 54 na ranar nan, to za a ga mizanu shi yake ɗali a wannan lokacin. To yanzu tunda yanzu akalla ƙarfe 3 ta yi, za mu ce mizani ya gama cinyewa wannan ɗali'i. Yanzu na gaba ne, waye na gaban mizanu? A ƙarabu. Yanzu a wannan yanayin da muke ciki sai mu ce a ƙarabu ne ɗali'i. A yanzu a wannan in ka buga za ga a ƙarabu ne ɗali'i. Abin da muke magana, a ƙarabin wannan a gidansa akwai tauraron da yake a cikin burjin a ƙarabu? Babu tauraron da yake cikin burjin a ƙarabu a yau. Ba tauraron da yake cikin burjin a ƙarabu. To amma abin da zaka duba, a mun faɗa mun ce kowanne gashi nan yana minti hurhudu ya mun, wato kowanne yana awa bibi ne wuce. To akalla idan mutane sun fahimce mu a baya, karatun yana da sarƙaƙiya, ba kowa ba ne zai iya zauna yi maka irin wannan bayanin, saboda abu ne ta ina ma za ka fara bayaninsa tukunna, dole sai ka tsaya ka yi ɗan tukunna sannan za ka gane ta ina ma za ka yi bayaninsa. Ina da matuƙar ɗaure ƙwaƙwalwa tukunna, amma in dai an bibiye shi za a gane abin da ake magana Allah da. Idan ka zo a duk inna a kamar a gobe, kaga Jadayu, wato wata yana cikin burjin Jadayu. Wata yana cikin burjin Jadayu a gobe, kaga a tare suke tafiya a goben nan. Sannan Hutu, Mushtari kenan, wato a Hutu, Zuhal yana cikin burjin Hutu, shi ma tare suke tafiya duk inda su je. Sannan Himlu, kaga tauraron Himlu, waye a cikin Himlu? Zuhara ce a cikin burjin Himlu, tare suke tafiya duk inda Himlu yake. To Zuhara tana wannan gidan. Sannan Sauru, akwai taurari guda biyu a cikin burjin Sauru, su ne akwai rana akwai kuma Udari, tare suke tafiya su ma duk inda za ka iya samun taurari biyar ma a cikin burji ɗaya, duk wannan ana yi, duk ba duk wannan gidaje ne. Sannan burjin Jauza'u, kaga Mushtari ne a ciki, tare suke tafiya duk inda wato Jauza'u yake, Mushtari ina nan, ba zai fita ba sai ya yi shekara ɗaya a cikin burjin Jauza'u, sannan zai gama, sannan zai fice ga cikin burji gaba. Amma dai take suke tafiya a tafiya ɗali tare suke tafiya. A cikin burjin Usudu, kaga wato Murika ce take a cikin burjin Usudu, duk inda Murika take tana tafiya tare da Usudunta. Misali, sai muka ce idan kowa ya fahimci karatun, za mu fara hukunci ne. Ya za ka gane hukunci? Ba wai ka san karatu ba tukunna, a'a, ya ake hukunci da shi? Ka san karatun, ya ake hukunci da shi? To wannan karatun da muke bayani a kansa karatu ne mun faɗa mun ce a kula, saboda in aka je gaba dole in ba a yi wannan bayanin ba za a dawo baya. Gidajen ba sa tafiya ɗaya biyu, ma'ana gida ne mai lamba 12 ga nan, nan gidan lamba 1, nan gidan lamba 2, nan gidan lamba 3. To wa'annan gidajen kaga ba sa motsawa. Ba zai taɓa yiwuwa a ce mai lamba 3 ya dawo lamba 2 ba, mai lamba 4 ya dawo lamba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai a ce gidajen su ba sa motsawa, waɗanda suke shiga cikin gidajen su suke motsawa. Don haka lambobi ba sa motsawa, suna nan a inda suke. Kuma shi ne ake cewa gidan ɗaya, gidan biyu, gidan uku, gidan huɗu, gidan kaza. To abin da za ka lura da shi in ka zo hukunci, ka duba gida baya motsawa, burji da tauraronsa a haɗe suke. Idan burji Burji shi yake zagayawa. Wato amma a tafiyar ɗali'i kenan. Taurarin da ke cikin burjin nan da ka fahimta cewa burjin Murika, wato tauraron Udarid yana ina, Murika tana ina, yana nan, sai ka kiyasta shi a cikin nan. To abin da za ka fahimta, sai ka zo za ka hukunci. To abubuwa guda uku za ka lura da shi. Kuma hukuncin ɗali'i hukunci ne kala biyu. Akwai hukuncin fara abu, abu ya fara, ba kai ne ka fara da a'a, abun ne ya faru da kansa. Za ka yi aiki da ɗali'i a wannan. Ɗali'i abu biyu yake hukunci kawai. Abin da aka fara ba tare da sanayya ba. Misali, abin da aka fara shi ya faru da kansa, ba ƙirƙirarsa aka yi ba, faruwa ya yi kawai da kansa. Za ka zo ka duba ɗali'i, menene ƙarshen wannan abin da ya faru ɗin, me ƙarshensa, alheri ne ko sharri ko kuma menene? Misali, abin da ya faru hakan nan ba tare da saninka ba shine kamar a yi ma sata, kamar zuwa mutum duniya, haihuwa, kamar a wani abu haka wannan kawai faruwa yi ba tare da saninka ba. Kaga mutuwa, wato kamar haihuwa, ba ka da ikon da za ka tara mutum ka ce ba zai fito ba. Sata, ba ka da ikon da za a ƙi ma sata, a ce ba za a yi ma sata ba. Misali kenan, kaga wannan ba da sanin ka ya faru ba. Ko kuma faɗa, mutane su faɗa, kaga shi ma faɗa ba wai ƙirƙirarsa aka yi ba. Kawai wani abu ne zai faru sai a kama faɗa. To shi ma kaga wannan abubuwan duk ana aiki da ɗali'i, mai ƙarshensa zai kasance. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma inda ake aiki da hukuncin ɗali'i, yaya abin da kuka ƙirƙira, shi wancan ba ƙirƙire, amma wannan kuma ƙirƙirarsa aka yi, shine kamar lokacin ɗaurin aure, wannan ƙirƙirarsa aka yi cewa za a iya canza lokacin. Ɗaya kenan. Tafiya, ita ma ƙirƙirar ta ake, za a iya canza lokacin idan abin bai ba. Haka wani taro, buɗe shago, buɗe kasuwanci, da kaza da kaza da kaza, irin wannan abubuwan da ake ƙirƙira a ce to a sa lokaci kaza, to irin wannan ana iya canza shi idan an ga ɗalibin bai kasance ya yi daidai daidai ba. Amma abin da ya faru kuma ya riga ya faru, sai dai a gano ƙarshensa kawai. Abin da muke magana kenan. Da haka dole za ka yi aiki da hukunci biyu. Meye hukuncinka a ciki? Misali, sai aka zo kayanka ne ya ɓata. Muna son mu abin ne inda kowa zai gane. Za mu ringa ɗaukar hukunci ɗaya ɗaya inda mutum zai gane. Mu fara daga ɓangaren sata. Kayan zai dawo ko ba zai dawo ba? Ba addu'ar da za ka yi dawo. Domin in shi maganar ɗali'i sai dai kawai Allah ya kawo maka ta wata hanya. Amma addu'a gaskiya in ba yawa ta yi ba, in ba ƙaddara wacce Allah, in kana jin ƙaddara, to tafiyar ɗali'i shine maganar ƙaddara. Domin Allah bai ma yi niyyar abin zai faru da kai ba, ba zai faru a wannan lokacin ba. Magana haka yasa kiran waya muke lura da mutumin da ya kira mu lokaci kaza, shi ko ya san lokacin ko kuma bai sani ba, mu muna aiki da lokacin da ya kira ne kawai. Wanne tauraro ne yake aiki, wanne ɗalibi ne yake aiki a wannan lokacin, buƙatar zai samu abin da yake buƙata ko ba zai samu ba, ya abin zai kasance, to wannan lokacin kawai ake. Domin ka san akwai lokacin da za a yi sata, kayan ba zai dawo ba. Me yasa? Saboda irin wannan tafiyar ɗalibin. Sai aka zo aka yi sata. Kafin mu zo kan maganar sata, ɗazu da muka ce tauraron Murika ce take a ɗali'i, to kaga me a gidan biyunta kenan? Kaga wato kama a ce a ƙarbu ne yake ɗali'i yanzu, yanzu a ƙarbu ne, yanzu wannan bayanin da muke a ƙarbu ne yake ɗali'i. Me a gidan biyu na ƙarbu? Za ka ce ga ƙarbu nan shi ne yake ɗali'i. Misali, gidan biyunsa ƙausu ne, sai ka ce ƙausu ne a gidan biyu. Haka jadayu, kaza kaza kaza, haka dai dai je zagayo. To misali, kai ne aka yi ma sata, abu uku za ka lura da shi. Ko wani ya kira ka, "Malam, an mun sata." Ma'ana abin da ake so a gane, zai fito ko ba zai fito ba, za a samu ko ba za a samu ba. To gidajen hukunci kala biyu ne. Gidaje guda uku, wannan nahisan gidaje ne, ba maganar dawowa ko me, ba alheri, duk abin da ya faɗa nan sharri ne. Lambobin za ka riƙe da gidan 8, da gidan 6, da gidan 12. Wayannan gidaje a cikin tafiyar ɗali'i nahisan gidaje ne. Idan muka zo kan karatu ka ji an ce in ya faɗa gidan 8, to ka tabbata wannan abin matsala ne kawai. Da gidan huɗu, a gidan 8, 6, 12, nahisan gidaje ne wannan, kowane na ina da matsala. Sannan gidajen da suke da kyau, gidan 5 gidan farin ciki ne, ina da kyau, alheri ake samu a ciki. Gidan 10 Gidan matsayi ne, a alheri ake samu a ciki. Gidan huɗu shi ma sa'idin gida ne. Gidan bakwai, a wato 1, 4, 7, 10, 1, 4, 7, 10, 1, 4, 7, 10. Wayannan su ne suna ɗaya daga ciki. Akwai biyar, ita ma sa'idiya ce. Da ɗaya da huɗu, bakwai, 10 da biyar. Akwai lamba 11, akwai lamba huɗu, akwai lamba uku. Wayannan gidajen sa'idai ne, suna da dukansu ba na hisai ba ne ba. Guda ukun nan su suka fi kowanne matsala. Ko mutum ne ya zo a irin wannan ɗali'in ya faɗa gidan takwas, ko ya faɗa gidan shida, ko ya faɗa gidan 12, to Allah ya kiyaye. Rayin lafiya aka fara ta faɗa a haka kaza kaza, irin wannan dai za mu zo bayani duk za a gane. To wannan kan sai dai abin da Allah ya kiyaye kawai. Addu'a in ba kai in Allah ma in Allah ya so akan cewa za ka yi addu'a akan wannan kadar ta canza, to lokacin ba zai kama a wannan lokacin ba. Amma matuƙar an yi abu a irin wannan lokacin kawai, wannan nahisin lokacin kawai fa in na haƙuri ne a haƙura. Ko mutum ne ya ɓata, nan ake binkitawa, ina nan da rai ko baya nan da rai, ya mutu ya mutu, ba zai taɓa dawo ba. Haka in abu ne ya ɓata ba zai dawo ba. Akwai kuma in ya faɗa gida mai kyau kuma, to akwai alamun yiwuwar dawowa kenan. Da haka addu'a za a ci gaba da addu'a kuma da nema za a iya wannan. Akwai lokacin sulhun aure a cikin ɗalibi, duka za mu zo. Akwai lokacin a ainihin in aka je aka faɗi magana aure, in aka samu rana mai kyau kamar ɗali, kamar ranar manzila mai kyau, kamar inda muka karatun manzila, aka samu kuma ɗali'i a ranar, ɗali'in da ya zo mai kyau da maɗalubinsa duk za mu bayani. Aka je aka yi tambaya aure, wallahi ko mutum 100 ne suke neman yarinya, in dai an ce an baka ta baya har abada, ba wani mutum da ya isa ya zo ya ce wai zai iya rusawa, babu wannan maganar. Akwai munƙalabin ɗali'i, akwai sabitin ɗali'i, akwai karijin ɗali'i, akwai dakilin ɗali'i. Wannan duka za mu yi bayanin su cikin yadala, amma yau lokaci yana tafiya, za mu ba da hukunci guda ɗaya tak, shine hukuncin sata. Kayanka ne ɓata, malam, kayana ɓata, ko kuma ka nemi abu ba gan shi ba, amma fa sai an nema an nema ba a gan shi ba, an tabbata ya ɓata, an sace. Zai dawo kayan ko ba zai dawo ba? A lokaci da ake magana, ba lokacin da aka ɗauke kayan ba, a'a, ba lokacin da aka sace ba, a'a, lokacin da ka nema ka rasa, ko kuma lokacin da aka yi maka magana, lokacin da aka yi maka magana akan aka kira ka ta waya ko aka ce maka za, wannan lokacin shi ake aiki da shi. Kana bugawa sai ka tsaya gani, to yanzu ɗali'inka na yau ya kama ƙarfe kaza da minti kaza, to sai ka buga ka samu takarda, hukunci ne na natsuwa, ka zana, to yanzu da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ɗali'in kaza ne, yanzu kaza, har sai ka zo lokacin da kake, sai ka ce to tabbas yanzu ɗali'in kaza ne, bai wuce ba tunda awa 2 yake. To shikenan, ɗali'in kaza ne, eh, to a shi ne ɗali'i ko? To abu na ɗaya da za ka yi kenan. Abu na biyu kuma sai ka ga wannan ɗali'in, tunda burje ne ɗali'in, menene tauraron sa? Tauraron nan mun riga mun faɗa. Rana tana da burjin wato a usudu, tauraron sa ne rana. Surɗan tauraron sa ne wata. Murika da Akarabu tauraron ta a himdu da Akarabu tauraron ta murika. Zuhara, wato zuhara tana taurari guda biyu, akwai sauru, akwai mizanu. Udarid yana da jauza'u da sumbula. Haka haka haka, zuhara yana da jadayu da dalu. To wa'annan su ake magana. Tauraron da ka gano a gidan ɗaya, burjin da ka gano a gidan ɗaya, to menene tauraron sa? Sai ka gano, misali yanzu sai aka ce an yi sata a yanzu halin da muke ciki, tunda yanzu mun ce murika ce take ɗali, wannan a ƙarabu ne yake ɗali'i. To menene me tauraron a ƙarabu? Sai ka ce a ƙarabu tauraron sa, tauraron a ƙarabu ai murika ce ko? A kiyasi kenan tauraron ta murika ne. Ka samu hukunci biyu. Hukunci na uku, a wani gida take a wannan lokacin? Ai za ka iya ganowa a wani gida take murika, tunda ka san tafiyar burjai cewa taurarin murika ayyumu tana ciki. Yanzu nan muka gama faɗa, muka ce murika a gobe tana cikin a wato murika a gobe muka ce tana cikin burjin usudu. Kaga tana cikin burjin usudu.
To he ka gano eh lallai a cikin burjin Usudu take. To shi kuma Usudin a wanne gida yake a wannan lokacin kawai? To misali kenan, Murika a ƙarabu shine a gidan ɗaya, an mana sata, muna so mu gano kayan zai dawo ko ba zai dawo ba. A ƙarabu yana gidan ɗaya, tauraron sa Murika ce, sai mu gano Murika tana wani gida. Kaga a kiyasi tana cikin burji, a lissafin burjai kenan fa, kuma wannan an tafi layin burjai, tana cikin burjin Usudu. To shikenan, ka ƙara wani hukuncin. Hukunci na gaba kuma dawowa cikin ɗalibinka. To Usudu a wannan lokacin a wani gida yake? Usudu za mu nemo a wani gida yake. Misali kenan, idan Murika tana gidan, idan a ƙarbu yana idan a ƙarbu yana gidan ɗaya, to sai ka lalubo Usudu a wani gida yake. Sai ka ce a ƙarabu, a ƙausu, a jadayu, dalu, hutu, himlu, sauru, jauza'u, surɗan, surɗan, Usudu. Kaga a ƙarabu yana gidan 10 a wannan lokacin kenan. A wannan yanzu a lokacin sai a ce a ƙarabu yana gidan 10, kuma ta wannan wane ne? Usudu yana gidan 10 tare da tauraron menene? A ƙarabu a gidan. Hukuncin yana da matuƙar ɗaure kai, yana da matuƙar ɗaure kai. To kaga sai ka ce to shikenan, gidan 10 gidan sa'idi ne, da haka kayan da aka ɗauka ko kuma mutumin da ya fita zai dawo gida. Me yasa zai dawo? Kai tsaye akwai hukuncin da zai nuna zai dawo kai tsaye ko bai addu'a ba. Kai tsaye kawai zai dawo kawai ko da bai addu'a ba. Misali, ta ina zai dawo ko da bai addu'a ba? Wannan zai yi addu'a saboda ya faɗa gidan 10, sa'idin gida. To ai addu'a abin zai dawo. Idan kuma ba ma sai an yi addu'a ba, kawai ko kayan aka ɗauka za a gan shi ko bai addu'a ba. Shine wannan Murika ɗin da aka ce maka tana cikin burjin Usudu. To a wannan gidan burjin Usudu, a wato Murika gidanta guda nawa ne? Tana da gidan ɗaya, kuma tana da gidan ina? Kuma tana da gidan a bakwai. Sai kaga wannan Murika ɗin a gidan a cikin, sai aka yi sa'a aka ga a ƙarabu ne a gidan ɗaya, kuma sai aka ga Murika ɗin wato a gidan a ƙarabun kuma a cikin gidan ɗaya. Ga Murika a gidan ɗaya, ga ƙarabu a gidan ɗaya, ga Murika ita ma tana gidan ɗaya. Wallahi wannan ko bai addu'a ba sai kan ya dawo. Ka dafa Ƙur'ani ka rantse da Allah, Allah ba zai taɓa wannan yanke wannan, ba zai taɓa canza wannan hukuncin ba in Allah yarda. In kana jin hukuncin da ba za a canza ba, to irin wannan hukuncin ne ba zai taɓa canza ba. Ko me ko rantsuwa kai wannan ba za ka fara ba, saboda ba wai gaibu ka sani ba, kamar kudura Allah ce. Inda haka ma ba zai ba, da haka da ma ba zai ba. To ba ka ga a ƙarbu a gidan ɗaya ba, sai ka ganta a gidan a wato a ƙarbu, sai ka ga usudin nan, wato a ainihin Murikan nan da ka tayi ganinta, sai ka ganta a gidan nawa? A gidan wato a gidan ɗaya ko kuma gidan takwas. To lokacin ba zai zama ya zama ana nuna wani lokaci yayi, za mu ci gaba sati mai zuwa. Sai dai haƙuri, bayanin ina da matuƙar a ɗaura kai. Da fatan ko yana cikin ƙoshin lafiya. Za mu ci gaba da karatu a cikin sati mai zuwa cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum.
Minti 20.